إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Kai ba ne. Girman kai shine baɗarul haƙƙi wa gamɗin nasi. Gaskiya ta zo ka take ta ka ce kai ba za ka karɓa ba, sai ta zo daga gurin wanda ka yadda, wanda kai a gurinka ba kowa ne ba za ka karɓa ba. To wannan girman kai ne wanda yake da shi daidai ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba, sai dai a tuba a gyara. To wannan tarbiyya ce ta Alƙur'ani yake koya mana wannan. Sannan abu na biyu, sai mu kula da al'amarin amana, ba ƙanƙani ba ne. Amana abu ne mai nauyi wanda ake neman sa a gurin al'ummar musulmi a kowace irin harka kuwa. In ba a samu amana ba to babu abin da zai tafi, kuma ba za a yi nasara ba. Kuma yaudara an hana ta, cin amana an hana ta. To sai Ubangiji ce zalika, wancananka shine tarkul ada, rashin dawo da amana a ba da ita ga masu ita, bi annahum qalu, su Yahudu suna da madogararsu, suka ce laisa alaina fil ummiyina sabil, ba su da wani zunubi akan ummiyawa Larabawa, duk abin da suka ci nasu wato lalas ne kawai, ba wani abu, kamar sun sha rubutun cikar shekara ne. To haka su Yahudu suke. Ko yanzu duk in ka karanta Protocol of the Learned Elders of Zion, za ka ga ka suke faɗa, duk wani wanda yake a duniya ba ba Yahudi ba sunansa Goyin. Goyin sunan shi Abdullahi Mukhtar, wato halittar Allah zaɓaɓɓiya. Duk wanda ba Yahudi ba sun ɗauke shi by product, kamar yadda kafinta zai zo yi gado, ya kujera, ya yi sib, ya gama ɗan guntattakin, ya ɗan banki, ya ɗan yi gadon ƴar tsana. To wani shi suka ɗauka duk mutum duniya kan haka suka ɗauke shi. Shi abin da suka dama su komai su ci duniya su tafi da ita. Sannan a gurinsu duk wanda zai mulki, inda aka ce akwai tarbiyya da amana da riƙon da tsoron Allah da gaskiya, to a gurinsu wannan koma baya ne, bai ma cancanta a ce ya yi mulki ba. Ya za ku yanzu duniyar yau yadda take tafiya, wato kusan su suke tafi da ita. In an zo tsare-tsaren da ake na mulki, in aka zo wanda aka zaɓa dama bai iya mulkin ba, wani ma dama a rashin uwa akan yi uwa, aka yi uwar ɗaki, ba siyasar ya iya ba, amma saboda ba waɗansu shine ya shiga, dole shi za a karɓa. To in an zo an hau bai san yadda ake mulki ba, sai a ce to ɓangaren shari'a a bashi mai bashi shawara, ɓangaren tattalin arziki a bashi mai bashi shawara, ɓangaren siyasa a bashi mai bashi shawara. Sai wani haka shi kawai an galala ne, sai yadda suka yi da shi. Kuma dukkaninsu mafi yawa ilimin kusan daga Yahudawan suka samu, so da haka su suke tafi da duniya wato a fakaice. Wannan duk ɗabi'unsu ne haka. So da a gurinsu su ba wani wanda za su cuta a ce Allah ya yi wani abu. Ai ismun, ba su da zunubi, listi lalihim malaman khalafa dinahum, shine su halatta dukiyar wanda da ya saba wa addinin su. Yace baya ahum jama'atun min al-arabi, wata jama'a ta Larabawa ta yi ciniki da su. Falamma aslamu qala lahum al-yahudu, yayin da suka musulunta su Larabawan, sai Yahuda suka ce da su laysa lakum alaina haqqun, ba ku da wani haƙƙi a kanmu, ba abin da za mu da muku da shi. Wadda o annahum wajadu zalika fi kitabihim, suka yi da'awa cewa sun samu haka ne a cikin littafinsu a Taura, cewa duk wanda ba addini sai yake baka ci dukiyarsa ka ci lalas ba komai. Fa akazabahum wallahu bi qawlihi, sai Allah ya karyata su da faɗarsa, wa yaquluna ala allahi alkaziba, suna faɗa wa Allah ƙarya, suna danganta ta, wato suna danganta ƙarya ga Ubangiji subhanahu wata'ala, bi nisbati zalika ilaihi, suna danganta wannan ga Allah, wa hum ya'lamuna, alhali su san annahum kazibuna, su maƙaryata ne. Sun ce wai a Taura aka faɗa su ci dukiyar kowa ba komai. Qala alaihi salamu, Manzala mai tsira da mancin Allah lamma nazalat, yayin da wa'annan aya ta sauka, sai ce: Kazaba a'da'ullahi ma min shay'in kana fil jahiliyyati illa huwa tahta qadami. Makiya Allah sun yi ƙarya, babu wani abu da yake jahiliya wato a yanzu illa huwa tahta qadami, yana ƙarƙashin diddige na, na take shi. Ilal amanata, sai amana, fa innaha mu'addatun ilal barri wal fajiri. Ita amana za a maida ita ga mai ita, mutumin kirki ko fajiri, inda ya bada ita dole sai an bashi, sai an bayar masa da kayansa. Amma duk abin da yake ba na musulunci, wanda na jahiliya, da annabi sai zo take shi. Sama ran da ya je hajjin ban kwana a baɗin Orana, yana ce: inna ma'asiral jahiliyyati mawdu'a, duk abin da aka gada na jahiliya na take shi, illa gairar sidanati wa siqaya, sai ba da ruwa a bidan mina lokacin aikin haji, sai kuma kula da ɗakin Ka'aba ne na togace shi. Kaga shine musulunci. In aka zo aka tadda dukkan kwamacala, ba a sauke ta gaba ɗaya, sai an duba akwai na kamawa sai a kama, shikenan, wanda ba na kamawa sai a soke. Sai ce gairar sidanati wa siqaya, banda kula da ɗakin Ka'aba, banda ba da ruwa na aikin haji. Da a ce wannan an soke shi, sai a ce da kai ga haji ba za ka iya zuwa ba, domin wannan zaman na Mina da ake yi, gara yanzu da yake an yi haimomi masu air condition da sauransu, amma da da ake yin na gwadan nan a kafanka a saka, ai kai kanka so kake ai maza a tashi. Ba a minti 15 duk rundunar na sai ruwan ya ƙare, a sake zubawa. Haka za a kwana 3 ana kowa wurjanjan, kwanci baya yiwa, zama a zaune baya yiwa, a sai ka miƙe tsaye ba daɗi, ka zauna ba daɗi, ka kwanta ba daɗi, ko dare ko rana. To sai ce banda wani ruwan za a ci gaba da kai shi, da an soke to aikin haji ba zai yiwu ba. To ake kaiwa aka tafi. To sannan Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya ce: wa inna ribal jahiliyyati mawdu, dukkan riba ta jahiliya na take ta, an soke ta. Wa inna awwala riban abda'u bihi riba amiyal Abbas, ribar da zan fara ta kanta ita ce ta gidanmu ta bafa na Abbas, na soke ta daga yau, abin da ya bayar za a bashi banda kuɗin ruwa. Sai ce kuma wa inna dima'al jahiliyyati mawdu'a, dukkan bin jini da ake na ɗaukan fansa a jahiliya ce ba na take ta. Wa inna awwala damin abda'u bihi dama Amir ibn Rabi'a ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib, da 'ya'yan gidan Abdul Muttalib shi na fara sokiya daga yau, sai dai kisashi, an daina wannan. Amma a nan ya ce duk abin da yake a jahiliya soke shi, ma amana tana nan, duk wanda ya bada ita, ko mutumin kirki ko fajiri, sai ka bashi. Wal amanatu azimatul qadri fi dini, ita amana tana da girman kadari a cikin addini. Wali zaki.